Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya bayyana cewa akwai buƙatar a fara hukunta 'yan siyasa da ke amfani da addini a matsayin makamin yaƙin neman zaɓe. Gwamnan ya bayyana haka ne a ranar Talata 28 ga watan Disamba yayin buɗe ofishin gidauniyar bunƙasa zaman lafiya da ci gaba na Sarkin Musulmi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ya nuna damuwa kan yadda wasu 'yan siyasa ke amfani da addini da ƙabilanci wajen raba kawunan jama'a a yaƙin neman zaɓen su. El Rufa'i ya ce zaɓen shekarar 2023 zai ba 'yan Najeriya cikakkiyar damar fatattakar addini a siyasa. Gwamnan na Kaduna ya kuma yi kira ga sarakunan gargajiya da malamai akan su roƙi Allah ya zama shugaba na gari wanda zai haɗa kai da ciyar da ƙasar gaba a babban zaɓen da za a yi a watan Fabrairu. Ya kuma yi kira ga sarakuna da malamai da su wayar da kan mutane kan buƙatar tabbatar da ganin cewa makomar zaɓe bai karkata akan addini ba, maimakon haka ya kasance kan abin da mutum zai iya yi domin inganta rayuwar talaka. Ya kuma roƙi yafiyar jama'a yana mai cewa muna ƙoƙarin aikata daidai, amma Allah kaɗai ne ke daidai. Ina mai ba da haƙuri ga duk wanda na yi wa laifi. Ya rage mana watanni 5 mu tafi, kuma za mu so na tafi na yi bacci cikin natsuwa. Da yake jawabi a ɓangaren Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce gidauniyar na ta tattaunawa da masu ruwa da tsaki don ganin yadda za a ɗaukaka rayuwar al'umma, kamar yadda rahoton Aminiya ya kawo. Haka zalika jagorar gidauniyar kuma Sarkin Argungun Alhaji Sama'ila Muhammad Mere ya jinjina wa gwamnan na jihar Kaduna kan kyautar fili da ya bayar domin gina ofishin gidauniyar da kuma bayar da naira miliyan 25 domin gina filin. A gefe guda Sarkin Musulmi ya ce suna yi wa gwamnan na jihar Kaduna lakabi da babban mutum a lokacin da suke kwalejin Barewa, duk da ƙanƙantar jikinsa saboda hangen nesansa.
Finrex on